Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 44 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sun ci sun sha sun yi hamdala. Bayan sun je sallah azhar sun dawo, kawu ya nemi zama da mama. BQ suka tafi falon suka ya da zango ya dube ta. Mama Aliyu, ban san yanda zuwa yanzu kika ɗauke ni ba, amma ni a gare ni baki da maraba da Salamatu. Duk da kasancewar ki matar yayana, a shekaru ƙanwa kike gare ni. Kamar yadda baki da kowa sai mu, mu ma kuma muke ganin kamar kin zama ɗaya daga cikin mu. A yanzu da babu yaya, girman haƙƙin ku sai nake jin shi ya dawo kaina. Da dole zan yi ƙoƙari gurin saukewa, matuƙar ta hanyar da ya kamata ne. Haka ne kawu, ni karan kaina a matsayin ɗan uwa jini na jini kake a gona. Kana da damar da zaka bani shawara ko ma umarni kamar yadda zaka yi wa Salame. Kana da damar tsawatar min a duk sanda na yi ba daidai ba. Duk wani hukunci da zaka yanke a kaina ko yaran nan, matuƙar bai saɓa wa Allah ba, ni mai bi ce. Numfashi ya sauke, to alhamdulillahi. Mama Aliyu, in ba da mutuwa babu dalilin da zai sa in kawo wannan magana yanzu. Mahaifin Aliyu shine ya zo min da ƙoƙon bara akan idan har zaki amince, yana so ku raya sunnar manzo. Yana so ya ga ya tabbata a matsayin mahaifin Aliyu. Ko da bai haife shi ba, yana buƙatar ki a rayuwar shi ko don ya haɗe kanku gabaki ɗaya, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Da sauri ta ɗago kuma a razana tana kallon shi, fuskar ta cike da wani irin yanayi. Kawu Abu ya nuna ra'ayi ko kuma Aliyu ya yi mishi dole? Na fi san take-taken Aliyu ba tun yanzu ba, na lura. Murmushi yayi, shi ma kenan ya yaba da kyawun halin shi, shi yasa yake miki fatan ki sake aure, ku rufa wa juna asiri. Amma wallahi rantsuwar musulmi, tun kan Aliyu ya min maganar ki, Muhammad Ali ya tafi har Safana ya same ni da wannan batu da ma wani na daban. Daga baya ne Aliyu ya kira ni muka tattauna, shi ma kuma ban nuna mishi baban nashi ya je har Safana wurina ba. Ta shiga dimbin mamaki, sai dai ta rasa bakin magana. Kawu, da girma na? Babu haramci a wannan abu, sannan babu maganar girma a cika sunnan manzo. Haka babu girma a samun tsarin ladan da ke biye da rayuwa aure. Kar ki kawo wannan zance don Allah. Kawai ki yi addu'a. Numfashi ta sauke mai ƙarfi, amma kam ita dai da kunya. To shikenan kawu, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Cike da murmushi ya amsa da amin. Sai kuma maganar yaran nan. Kawu, Aliyu ya ma daina jin shawara ta, baka ga abin da yake wa Afnan ba. Na yi faɗan, na yi nasiha, duk sai dai ya kalle ni, amma ba zai canza ba. Yanzu kuma ya bujuro min da batun wai yana so ya tura gidansu Jawahir. Sau biyu kenan ya neman magana. Ni a gani na gwara mu aiwatar da shawarar da na zo maka da shi ranar nan. Na dai san a lokacin ko da zai ƙara da Jawahir, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Murmushi ya saki irin na dattijai. Mama Aliyu, a nan dai na kula kina nuna mana wariyar launin fata. Ta yi dariya. Kar ki samu matsala, Jabir da wani abokin shi Farid sun same ni. Amma ina so in je ga baban nashi mu ƙara tattaunawa. Dan ya nuna idan na iso za mu yi magana da ta shafi Aliyu. Idan ta kama ma sai a tura ɗin inda yake so. Yadda ta shiga cikin duhu, sai dai bata ce komai ba. Su maza ne, da abin da kuma suka yanke daidai ne. Ta dai san dukkan su babu mai iya cutar da rayuwar Afnan. Sun ƙara tattaunawa kan suka tashi. A tsakar gida ƙarƙashin wata rumfa mai kyau suka samu mazan su uku zaune. Ba ma su san zuwan Farid ba, ganin su ya sa ya miƙe ya ƙarasa ya duka har ƙasa suka gaisa cike da girmamawa. Kan ya dawo ya kai wa Aliyu duka. Ji dan Allah ka ƙyale ɗan banzan, tun ɗazu ana abu yana wani cijewa. Wa ya fi baƙin hali da zuciya? Hararar shi Aliyu yana jin tsaki, Jabir ya dariya dan Farid tun ɗazu a maimakon ya lafar da abun sai ƙara uzura yake. Babu mai iya takala Aliyu irin Farid. Wallahi Farid, zan yi maka abin da baka tunani, dole ne? Kai ba namiji ba ne? Idan kai ka aure ta, uban me zai faru? Waro idanuwa Farid ya Aliyu ya kira sunan ganin yanda ya yi masifar ɓata mai rai, yana jifan shi da kalaman da suka yi mishi zafi. To shikenan, babu damuwa. Ni dama hankalinta da nutsuwarta ya yi min ga kyau.
Tafiyar ta dai abin burgewa ce. Jabir, ka shaida zan auri Afnan. Aliyu ya bani ƙanwar shi. Da sauri Jabir ya kalle shi. Farid, amma wasa kake yi ko? Ka san taurin kan Aliyu, kawai faɗa yake yi. Ka san Allah, aurenta zan yi. Dama su momi sun jima suna damuna da maganar fitar da mata. Kaga an huta, ita ma ta huta. Za ta samu nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Ba za ta zauna wani banza yake juya rayuwarta ba. Wani irin miƙewa Aliyu yana buga tebur ɗin gabansu. Ƙarshen aure shine ka tsaga jikinka ka sanya ta, Farid Abdallah, aikin banza kawai. Ya faɗa a tsawace, daga nan ya juya ya bar wurin. Jabir ne ya dubi Farid. Me haka Farid? Shi ya sani. Haba, sai ka ce shine autan maza? Shi karan kanshi ɗin a yau lokacin farko ran shi ya ɓaci akan Aliyu. Ya ce, Jabir, ka ƙyale shi. Tashi mu tafi. Jabir da haka hakan bai mishi ba, amma Farid ya ce wallahi ba zai bi bayan Aliyu ba. Su tafi. Suka fice daga gida, akan dare za su je wajen daɗin Aliyu. Kuma wallahi baban shi zai tura, ya riga ya rantsuwa. Abu kama a maimakon ya gyaru sai ya ƙara kwaɓewa. A ɗaki ya so yini, sai dai dole kawu ya kira shi a yammacin domin ya kai shi gidan daɗi. A hasale yake na haka, ko da ya sauko duk suna zaune a falon, babu wanda ya kalla cikinsu, ya fice abin shi. A jikin mota ya samu kawu kawai ya shiga, kawu ya zagaya ya shiga shi ma. Fahimtar ran mazan a ɓace yake, don minti kaɗan sai ya ja tsaki. Hakan ne ya sa kawu ya kalle shi ya ce, me aka yi maka ne Aliyu? Babu kyau fa yawan ɓacin rai, ka saurari Alƙur'ani ko kuma ka fuskanci matsalarka. Amma ka zauna kamar kumurci kana hawa da sauka. Kawu, ka yi haƙuri, yaran nan ne suka ɓata min rai. Wane yara kenan? Farid da Jabir. Murmushi kawu ya yi, su ne yaran? To me suka yi maka? Kawu ya ba labarin abin da ya faru kan ya ɗora da, Aliyu, kai ma kana da wani banzan zuciya mara amfani. Yarinyar ina ce ta baka haƙuri. Ko halin da ta shiga na san kana da labari, ashe bai isa ka tausaya mata ba ko? Yanzu ko dan kure idanuwan daɗin naku ba za ka ba komai ya wuce ba? Kamar wanda aka daka haka yake ji, haraki yake yana ɗan buga sitiyarin motar. Kawu, ba haka ba ne kawai. Sai ya shiru yana cije bakin shi, shi kaɗai ya san me yake ji, ba za su gane ba. Hannun shi ɗaya ya riƙe sitiyarin da ɗaya hannun kuma yake shafawa a kansa. Aliyu, menene? Ina jin ka, faɗa min matsala. Kawu, a bar magana kawai don Allah. Shiru kawu yana sauke numfashi har suka isa gidan. Ko kan su shiga sun ɗan ji hayaniya da motsin jama'a. Ba su kawo komai ba suka sa kai. A babban sitting ɗin mai cike da ƙawa da ado. Aliyu ya ja ya tsaya yana kallon Jabir da Farid, bai gama mamaki ba sai da daɗi ya ce, ƙaraso mana Aliyu, iyayen Farid ne da abokanka, ba wasu ba ne, kai ka turo su kuma. Iska ya ɗan zuƙa yana fitarwa a hankali yana kallon su. Farid drinks aka jera musu iri-iri, ya ɗauki ɗaya yana sha yana kallon shi. Ba dan ya riga ya shigo ba tabbas babu abin da zai ajiye shi a wurin. Ya shaƙi iska ɗaya da su. Firij ya nufa ya ɗauki robar ruwa ya kafa a bakin shi, bai cire ba sai da ya ƙare. Domin jiya yana jin wata irin ƙishirwa. Dawowa ya kusa da daɗi ya zauna suna ta hira, kawu ya jone da su aka ci gaba. Lallai masu kuɗin gaske babu ruwansu da bambanta talaka da mai kuɗi. Dan tuni har kawu sun sanya a hirarsa ana ta raha. Aliyu sai ya sanya a ranshi sun gama magana ne mai muhimmanci, yanzu ana hira. Ƙarfe 6 suka yi musu sallama, tun bayan gaisuwa Aliyu bai ce komai ba. Kowa ya saka shi a hira, iyakaci ya ce mm ko a'a. Su Farid kan ko kallon su bai sake yi ba. Ya ne gayi, mu jira ka ne? Sai da ya ɗago ya watsa musu matsiyacin kallo kan ya ja tsaki yana furta, dama da ni kuka zo? Farid ne ya ja Jabir, dan Allah ka ƙyale shi. Da ba mu san hanya ba ne sai mu faɗi mu mutu. Tuni suka fice ya raka su da harara. Babana, menene yake faruwa ne? Kamar jira ya ce, Dadi, yaran nan sun raina mun wayo. A haka wai suna ƙaunata, maƙaryatan banza kawai. Dariya ce ta kama Dadi da kawu. Dadi ya ce, ban gane ba, me suka yi maka? Dadi, a bar maganar kawai. Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar musu falon. Sun jima suna tattaunawa cike da nutsuwa kan suka tsayar da magana. Shi dai Aliyu bayan motar shi ya hau, duk da yana da damar shiga kowane ɗaki a gidan, amma bai yi hakan ba. Ya kwanta yana ɗora kanshi akan tafukan hannuwan shi.
Da ya haɗe idanuwan shi akan sararin samaniya. Ya jima a haka har bai san kawu ya zo wurin tare da Daɗi ba. Sai da suka jijjiga shi ya firgice ya miƙe zaune. Ya sauko suka yi wa Daɗi sallama suka tafi. Mun tsayar Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren mamanku da Daɗi a Central Mosque. Da sauri ya ɗan ɗago, kawu bai yi wuri ba, nan fa da kwana 5 kenan. Eh, na yi tunanin haka, amma daɗin naku ya nuna babu amfanin ja. Idan ma shiri ne zai bari ba za ta tare ba sai ta gama duk wani shiri nan da wata guda. Yana so dai ya tura ta waje ya haɗa kayan sawarta da kuma kayan ɗakin Afnan. Sai kuma yana so su yi umara. Shiru ya yi bai ce komai ba suka isa gida. Bai tsaya a falo ba ya hayewa shi. Jawahir ta miƙe ta fice daga falon zuwa kamfan tana ɗaukan kiran da yake shigo mata babu ƙaƙƙautawa. Washe gari da asuba ya bar gidan zuwa motsa jiki cikin bes ɗin tarin sojoji. Tarin sojoji ne a wajen, kowa da irin abin da yake. Shi ma kan abun gudu ya hau, tun yana yi a hankali har ya ƙure shi. Sai da ya ji numfashin shi na neman ɗaukewa tukunna ya tsaya. Idanuwan shi ya nuna jiya bai yi bacci ba. Kamar daga sama ya jiyo muryar Fari yana cewa, ai na faɗa maka na san inda za mu same shi, ka gan shi can. Ko kallon su ji yayi ya tsane, kawai ya ɗauke kai domin ya ɗauke su munafukai kuma za a iya haɗa kai da su a kashe shi. Aliyu, Jabir ya kira shi, ko juyowa bai ba. Wa mene maka ne daga zuwa bakunta wurinka da ganin gida amma ka haɗe min? Allah sanya alkhairi ne fa ya kawo ni, amma za ka tsiri gaba da ni. Haka aka ce maka a tarbuwa ko kuwa addinance? Idan dutse ya tanka to Aliyu ya tanka. Farida ce, kaga Jabir, sai da na ce ka fita harkar shi kaki. Ni ban ga abun ɗaukan zafi a nan ba, yarinya ce ka ce ba ka santa. Ni na ce ina son ta, zan aure ta. Me kuma ya rage? Ba an raba ka da alaƙa kai ba? Ko ka fi son zuba maka ido har ka sanya mata ciwon zuciya? Tsayar da abun da yake ya sauka ya tattare kayayyakin shi. Aliyu, Jabir, ka ƙyale ni dan Allah. Ba ni da lokacin shiriri ta ko. Kana cewa wurina ka zo. Amma me? Kai ne mai goya munafiki baya ko? Dariya ce ta kama Jabir yayin da Farid ya haɗe rai. Menene abun munafunci? Ina so ne ka faɗa min in ji meye na munafunci. Ba kai ka ce ba ka son ta ba? Farid ya kira sunan shi da manyan baki. Ya tako gaban shi ya zura mishi gajiyan idanuwan shi da suke wani lumshewa suna buɗewa saboda yanda yake jin kanshi kamar ya bindiga. Sama da minti ɗaya kan ya buɗe baki kamar zai yi magana. Ya fasa kawai ya juya ya fice da wurin. Yana jin jiri yana neman kada shi. Jabir ne ya kalli Farid, shi ma ya kalle shi. Mu tafi gidan, ni in je in karya a can ma kawai. Jabir ya saki baki yana bin Farid ɗin da kallo har ya fice. Shi wallahi duk suna nema su samu shi tension, ya rasa yanda zai yi da su. Amma komai a bayyane yake, Aliyu ba shi da gaskiya. Idan ba haka ba ai Farid ya yi mishi tambaya na kai tsaye. Me ya abun munafunci tunda shi ne ya ce baya so? Bin Farid ya zuwa mota suka bi bayan Aliyu. Ƙafa ya ƙafa sosai ya saka motar tashi ido har suka isa. Yana fita ya buga ƙofar ya shige ciki. Ko kan su iso falo ma ya haura sama abin shi. Mama ce ta fito tana musu maraba. Afnan na ƙarasa shirya dining daga can ta musu sannu da zuwa. Kan ta gama ta matso suka gaisa. Dining ɗin mama ta musu iso don walida ma ta fito. Sannan Tasi'u ya shiga. Can Jawahir ta fito ita ma Goggo da Indo. Dama ɗayan ɗakin aka buɗe musu suke zaune a can su biyu. Duk sun hallara, kawu ne baya zama, ya fi gane a kai mishi falon BQ. Mama ce ta duba wayarta ta kira Aliyu har ya kusa tsinkewa ya ɗaga. Lafiya ka kam ya na ji muryarka haka? Mutane huɗu ne suka mai da hankali kanta ciki har da Afnan da ta ji faɗuwar gaba. To ka zo yanzu ka karya sai ka sha magani, ina jiran ka. Jabir ne ya ce ma ba shi da lafiya ne?